ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 3 ga sabon wata, watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Muna suratul Ahzab. Taimakon Allah ta'ala yau za mu tashi a aya ta 36 da Allah ta'ala ke cewa: ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce bai kamata ba ga mumini namiji wala mu'minatin da kuma mu'mina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah suka hukunta lamari, Allah ya ce ga abin da za a yi, annabi ya ce ga abin da za a yi, ko Allah ya ce ga abin da za a yi, annabi ya bi umarnin Allah. An yakuna lahum al-khiyaratu min amri, ya zama suna da zaɓi bayan zaɓin Allah, bayan zaɓin manzon Allah. Ya zama mumini namiji ko mumina mace, ya zama suna da wani zaɓi nasu bayan na Allah da annabinsa. La yasluhu li mu'minin aw mu'mina, bai dace ba, bai kamata ga mumini namiji ko mace ba, idan Allah ya yi nufin wani al'amari da shi da manzansa, su kuma muminan su zaɓi saɓanin abin da Allah da manzansa ya zaɓa suka zaɓa. Bal yajibu alaihim an yaz'anu li amrihi, wajibi ne gare su su miƙa wuya ga lamarin Allah da kuma lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kalmar an yakuna lahum al-khiyaratu, al-khiyaratu masdar ne na at-takhayyur, kamar at-tiyara masdar ne na tatayyara. Min amrihim din muta'alliqun ne biha, ko kuma mahzufun ne wa halan minha ala wajh. Allah ya nuna cewa in dai ya riga ya faɗa kuma annabi ya riga ya faɗa, zance ya ƙare. Mai imani da ya bayi da wani ra'ayi saɓanin ra'ayin Allah da annabi. Wa man yasi Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, ma'ana Allah da manzonsa, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mabayyani. Wannan bayani ne da su'i aqibati man yukhalifu amra Allah wa rasulahu, bayani ne ga mummunan ƙarshe wanda ya saba wa ainihin wato al'amarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar ayar, wa man ya'si Allah wa rasulahu fi amrin min al-umuri, duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah a cikin wani lamari daga cikin lamura, to faqad dalla anil haqqi was sawabi, ya bata daga barin gaskiya da daidai, kuma batan mabayyanin bata. Wannan ko shakka babu. To wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da akan waye ta sauka, sababin saukan aya. Daga ciki wasu malaman suka ce Zainab bint Jahsh, matar Zaid bin Harisa a da kafin annabi ya aure ta, Allah ya yarda da ita.
Annabi ne ya neman wa Zaidu aurenta, ita wannan matar Zainab. Kula da kisar. Manzon Allah ya neman wa yaron gidansa, yaronsa, bawansa da ya yanta shi, ya nemo masa auren ‘yar uwarsa, ‘yar ammarsa, ‘yar babansa. Ya ce ke ki aure Zaidu. Ina so ku gane asalin kisar kenan. Annabi ne ya nemo wa ita Zainab bintu Jahsh mijin da za ta aura da farko, amma Allah bai juya al'amari irin nasa, sai gashi an waye gari kuma annabi ya aure ta kuma. Matar yaron gidanka, matar yaronka a kasuwa, matar yaronka a siyasa, matar yaronka a gona. Ina fata ana fahimta. Zai iya yiwuwa ka zo ka aure ta. Ke hajja, zai iya yiwuwa mai gidanki a aure matar yaronsa. Kullum rayuwa ana ɗaukan izina ne, ba wani abu da ya gagara. Annabi ya ce wani a farkon lamari ke ce ki aure Zaidu. Sai ta ce ka ina, ta ce a'a. Sai ta yi, sai ta nuna abubuwa ne da ba ta son sa. Da ƙarshe ne da zance tsawon, sai ta ce ana khairun minhu hasaban. Ta ce amma da Allah, wannan na fi shi dangantaka, na fi shi matsayi da dangantaka. Wanda mata suna jin su ƴan wance ne, su ƴan wane ne. Allah ya ce wa kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ga mu'mini namiji ko mace ba, Allah da annabi su ce abu kaza, annabi ya buɗe baki ya ce ai kaza, mutum ya zama yana da wani zaɓin sa. Ina jin wannan aya sai ta haƙura ta aurewa zai dama abin da ake so ta aure ce ta aure shi. Wata riwaya ta ce ya Rasulullah, inni lastu bi nakihatihi, ni ba zan aure shi ba. Manzo Allah ce da ta bal fankihihi, Zainab, bari ki aure Zainab, na ce ki aure shi. Ta ce ba na son sa. Ya ce bari dai ki aure shi. Ta ce ya Rasulullahi, za a tilasta mini na aure shi ne? Ba ku bai zan matsanta wa kaina sai na aure shi, amma ba na son sa. Suna cikin magana da annabi kawai sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Suna tattaunawa sai Allah ya ce bai dace mu'mini namiji ko mace, Allah da annabi sun yanke hukunci, su ce suna da ka duba Allah ya ari zancen. Annabi ne fa yake cewa ai, amma Allah ya ce shi ma ya ce ai, saboda tsabar goyon bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ta ce ya Rasulullahi, inni qad radituhu, inni ta ce ya Rasulullahi, qad radituhu li zawja. Bayan saukar da ya ce ya manzo Allah, ka yadda wannan shine mijina, in auri wannan a matsayin miji? Annabi ce na'am, na yadda miki zai ya zama mijinki duk da ra'ayinki. Ta ce idan la asi rasulullah qad zawwajtuhu nafsi. To ina shaida maka ba zan saba annabi ba, ba zan saba umarnin Allah ba, na ba da kaina gare shi, a ji a shirya a aure. Kun ji wannan sababi na biyu? Kun ji abin da ya faru? Wasu malaman suka ce aya ta sauka ne akan Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ita wannan mata Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt ita ce mata farko da ta yi hijira daga Makka zuwa Madina a cikin mata, duk mata ita ce farko, Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt.
Ita ce best muhajira da ta taho daga Makka zuwa Madina, amma ba da sulhun Hudaybiya, bayan sulhun Hudaybiya. Ita wannan abin da ya faru, zuwa ta yi kawai ta annabi ta ce, na baka kaina da kaina ya Rasulullahi, na baka kaina da kaina. Ita wa ta zaɓa? Annabi. Maza Allah ce, kai Zaidu zo, kai kuma na aura maka ita.
الله.
Zaidu ka ɗauka aure ta, Zaidu bin Harisa. To yaushe aka yi wannan aure? Wannan auren na ita Zainab bin Jahsh da Zaid bin Harisa, an zo an zauna, auren bai yi ba, aure kam sai da mutu ba. Na tsallake muku ne saboda time. Ya sake ta, auren bai yi ba, zaman bai yi ba. Don haka Zainab kawai ta ce ba zan fa iya zama da mutumin nan ba. Bayan ya aure ta kawai sai zai bai sake ta. Shi kuma manzo Allah ya ce, Zaidu zo, tun da Zainab ta ƙi ka, to ga Ummu Kulsum bint Uqba ibn Abi Mu'ayth, zo ka aure ta. Ita ma wannan Ummu Kulsum bint Uqba sai ta haba ya Rasulullah, Zaid kuma? Haba ya Rasulullah, kai. Akwai dan uwanta shi ma ya ce, a'a ya Rasulullah, gaskiya ƴar uwanmu ba za ta aure Zaid ba. Suka ce inna ma aradna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kawai mu ba annabi muke so ya aure yar, kawai manzo Allah muke so ya aure yar. Dai annabi baka da buƙata, to ya haƙuri, ba sai an haɗa yarmu da wani ba. Shi ne Allah ya ce wa man kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba mu'mini namiji ko mace, Allah da manzansa sun yanke hukunci ya zama kuna da wani zaɓi bayan zaɓin Allah da manzo. Imam Ibn Kasir da ya zo ya haɗe waɗannan asbabun nuzul ɗin, ya ce duka wannan aya, hadihi al-ayatu ammatu fi jami'il umuri, wannan aya ta haɗa komai kawai. Kawai idan Allah da manzon Allah ya yi hukunci, kawai a zaɓi Allah da annabi. Falaysa li ahadin mukhalafatahu, bai kamata wani ya saba abin da Allah ya faɗa da annabi. Wala ikhtiyar li ahadin ha huna wala ra'aya wala qawla, babu wani zaɓi, ba wani ra'ayi, ba wata magana, inda Allah da annabi sun faɗa zance ya ƙare. Kamar yadda Allah ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ba Allah ce, wallazi nafsi bi yadi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku bai da imani, ba zai imani ba har sai son zuciyarsa ya zama mai bin abin da na zo shi. Ba ɗayan ku bai da imani in dai son zuciyarsa bai zama yana bin abin da na zo shi ba. Jama'a, wannan abin da yake nuna gaba ɗaya, ita mace, fahimtar waye mace zai taimake ka a rayuwa. Kuma ko yarka ce, ko ƙanwarka ce, ko yayarka ce, ko mahaifiyarka ce, ko uwar gidanka ce, ko mene, mace tana da wahalan sha'ani. Ta ji na ce ma mace, yanzu ka duba a nan, ka duba wannan kes ɗin. Ko idan an faɗa sai ku ta jin kuna jin nauyi ko? Ku duba yadda annabi ya ta haƙuri da mace. Ga abin da yake so a yi, ita kuma ga abin da ke so.
Wannan wa'azi ne ga duk wanda Allah ya bashi ya mace, ya bi a hankali wajen aurar da ita, kai ya ce zai tirsasa mata ta auri wanda ba ta so. Idan mace ta iya jayayya da manzon Allah, annabi ya faɗa, ta faɗi ra'ayinta. A nan ɗin shari'a ta ba ta dama da yake zaɓi, kar ku manta ba, tana da wannan damar ta zaɓuwa take so. Shi yasa annabi ya bata wannan damar, saboda addini musulunci ba addini ne na kama karya ba. Da haka an bata damar ta ta yi choosing ta bari choice ɗinta. To idan har mace ta iya buɗe baki ta gaya wa annabi ra'ayinta ba ta son wani, alhaji bai kamata kai kuma ka zo ka tuɓe mai yarka ka zo ka mata auren dole ba. Ku yi haƙuri, al'amura sun canja. Da ma ana zaune lafiya ga yadda ake, balantana yanzu. Sannan kuma shi ba za kuma mamaki ba ne dan uba ya kawo wani, yarsa ta ce ba ta so. A to ga manzo Allah ya kawo wani, ya kawo Zaidu an ce ba a so. Kuma ba mace ɗaya ba ba, Zainab ta ƙi shi, Ummu Kulthum ma binti Uqba ibn Abi Mu'ayth ita ma ta ƙi shi. Shi me ya kusa bawa ɗaya, gujajen bawa da ya taho yanzu aka yanta shi, ya samu yanci. Da haka shi ba suna ganin bai kai su asali ba, bai kai su matsayi ba. Da haka murkushe mace da tilasta mata sai ta auri wani saboda kai wani yana kyautata maka. To ita kuma ne ta da da kyautata wa wanda da yake ba. Zai iya yi wa wani yana kyautata maka, a'a kaga cewa ba ka ɗauki yarka ka ba wa ɗansa, wala wani abu ne daban. Za ta ce ya kuna ku je ku ta zumuncin ku, amma ni ba na son sa. Saboda haka dole sai an yi taka tsantsan lokacin da za a yi aure na dangi, wani ya ga yar uwa a dangi zai aura, to ya tabbatar tana son sa, shi ma yana son ta, sai abu ya kyau. Amma in akwai wani abu na tilashi tukwawa, saboda in yi lalacewa rushewa yake, wato ba shi kaɗai zai rushe ba, sai ya yana da fuka-fukai, sai ya tattaɓa wurare da yawa. Sannan abu na gaba, ashe mace tana da yanci da zaɓuwa take so. Yanzu wannan auren da aka yi da Zainab ta auri wannan bawan Allah Zaidu, ba da kullum rikici, annabi yana ta alƙalanci. Dama in dai ka haɗa aure to ya ka haƙura da alƙalanci. Kullum Zaidu zai yana cewa ya Rasulullahi, ni fa matar nan tana mun ba daidai ba, na gaji da lamarin ta. Annabi yana cewa kai haƙuri, kai haƙuri. Ita ma ta kawo ƙara, ni fa ya mun kaza, ni gaskiya ba zan iya wannan al'amari ba. Annabi yana ki haƙuri, ko ma gidan mijinki, ko ma gidan aurenki. Haka annabi ya yi, aka yi ta bugawa. Annabi ya yi iya ƙoƙarin sai sulhunta, ya daidaita ainihin wato Zaidu ibn Harisa da kuma wannan mata ita ce Zainab wato bint Jahash. Shi Zaidu annabi yana son sa ne ba ko ba? Eh, ai kai daga jin yadda kisar ta zo, an nema masa wancan ba a samu ba, aka da nema, ai ana son sa ai, ko ba ka ba ne? Yawa, mutum ne mai matsayi sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa ni'ima ta yadda ya yanta shi, da bawa ne ya yanta shi, ya zama babban mutum mai matsayi, kabirar sha'ani, jalilul qadri, habiban ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya so shi sosai, shi yasa ma ake ce da shi al-hibbu. Yawa, akwai ɗansa Usama ibn Zaid, an gane ko? Hibbu ibn al-Hibb, masoyi dan gidan masoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa ƴar gidan gwaggwansa, ita wannan Zainab binti Jahsh din da muke faɗa. Zainab binti Jahsh ƴar gidan gwaggwan Annabi ne, amma ce ƴar gidan ammarsa ce al-Asadiyya. A duka duka auren tsakanin Zainab binti Jahsh da shi Zaidu shekara ɗaya ne ko kusan shekara ɗaya haka, ko sama da shekara ɗaya, baya da shekara ɗaya dai da ɗan wani motsi haka. Gaba ɗaya auren da aka yi ba daɗe ba, kawai aka samu saɓani.
Sai ga Zaidu ya zo gurin manzo Allah ce, Rasulullahi, auren da kai mun gaskiya na gode, Allah saka da alkhairi, na haƙura. Manzo Allah ce shi in amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah.
وإذ تقولون
Yayi ta zuwa, yana zuwa, yana ta maimaitawa, yana ta zuwa, yana maimaitawa. Daga ƙarshe dai aure kam sai ya mutu. Kawai zai biyo sallame ta. To malam, bayan zai ya sallame ta, aure ya mutu, baiwar Allah ta koma gidansu. Dama na gaya maka yar gidan gwaggon annabi ce, mahaifiyarta gwaggon annabi ne, amma ce ta manzon Allah. Wallahi malam, sai Allah ya yi sha'aninsa kawai daga saman bakwai Allah ya ce wa annabi, mun aura maka Zainab. Kun san me ya faru? Me hikimar wannan abu? A da tsabar son da annabi yake wa wannan Zaidu, har ce da shi ake Zaidu bin Muhammad. Me ake ce da shi? Zaidu ibn Muhammad. Sai Allah ya saukar da aya, an hana wani ya kira ɗan wani ɗansa alhali ba ɗansa ba ne. Ɗabi'ar hankaka ce, hankaka mai da ɗan wani naka. Kada wani ya danganta kansa zuwa ga uban da ba shi ya haife shi ba. Babbanka ƙanin babanka ba babanka ba ne. Babbanka yayan babanka ba babanka ba ne. Abokin babanka ba babanka ba ne. Ƙanin mahaifiyarka da ya riƙe ka ba ubanka ba ne. Da ka ko da ka tashi a cikin 'ya'yansa da kayan sallah da abinci da makwanci da makaranta da komai, kana shiga gidansa ana mu'amala, ubanka daban, ‘ya'yansa kuma ubansu daban. Wannan yaron saboda tsabar ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har ake Zaidu bin Muhammad. Shine Allah ya hana wannan, ana su ce shi tabanni. Tabanni shine mutum ya ɗauki wani ɗa da ba nasa ba ya ce ɗansa ne, ko saboda tsabar ƙauna ya sa ma a rinka kiransa da sunan ɗan, ko ɗan a rinka kiransa da sunan shi. Ɗan ƙanwarka, ɗan yayarka, ka zo za ka kai shi makaranta tare da 'ya'yanka, a je a haɗe su a yi musu suna ɗaya, haramun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Manzo Allah yake cewa man du'iya ila ghairi abi, duk wanda aka kira shi zuwa ga wani ba babansa ba, kuma ya san wannan mutumin ba ubansa ba ne ba, to ya tanadi wurin zamansa a wajen jahannama kafin ma ya mutu. Duk wanda ya sa ake kiransa da sunan wani ba ubansa ba, saboda ubanka talaka ne ko saboda ubanka mai rauni ne, ka ɓoye ubanka, ka ɗauko uban wani ka ce shi ne ubanka, ka canja uba a takarda, kuma ubanka ya sha wahala haihuwarka, ka ƙi a kira ka da sunan ubanka, to wannan ɗabi'a ɗan wuta ne. Shi yasa kuskuren da mata suke da ta yi aure shikenan, waye sunanki? Dudu wance, da ba da sunan miji. Kuskure ne, mijinki ba ubanki ba ne. Ko mutum ya je ya kai matarsa za a mata katin zaɓe, ya je za a mata fasfot, zai kai ta umra, kullum sai ya canja mata suna saboda lauyanci. Kai ka haife ta zaka ce a sa mata sunanka saboda kai mijinta ne za ka kai ta umra ko haji? Idan ka sake ta ko ka mutu, in ta auri wani mijin ya za a yi? Canja fasfo za a yi ko canja wani uban za a yi? Ka bar ta da sunan ubanta da ya haife ta. Yawanci wasu suna wannan kurakuran, sai mutum kawai ya rinka sa sunan matarsa, kawai ya rinka liƙa mata sunan shi. Wannan ba addini ba ne, kuma kuskure. To mu dawo kan isa. Saboda Allah ya rushe wannan tsari don ya tabbatar musu cewa shi fa Muhammadu ba baban ɗaya ba ne a cikin ku.
Kun gane? Kaga yanzu zai yi kai ka aure matar ɗanka? Zai yi? Zai yi wani ɗanka ya aure matar ka aure ta? Ai ba zai yi ba. To shikenan, sai Allah ya kaddara annabi ya yi aiki, ya aura wa Zaidu mata. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sannan kuma daga baya Allah ya juya abin, annabi ya auri matan, don a nuna maka da a ce Zaidu da gaske ɗansa ne, zai auri matarsa? Bai zai auri matarsa ba. To shine hukunci. A ƙarshe, kullum idan ana yin karatu, wato aiki ake da shi. Kun ga waccan baiwa Allah, ita ga wanda ta zaɓa, sai annabi ya ce mata kaza, duk da matsayin annabi da daraja annabi da kuma da sauransu, sai annabi ya ba wa mace ikhtiyar, annabi ya ba wa mace zaɓi. Shikenan, dan da ba ta da zaɓi ta isa ta yi jayayya da annabi. Wannan jayayyar ai shari'a ce ta ba ta dama ta faɗi ra'ayinta. To shi da aka ce idan za ku aurar da 'ya'yanku ku tambaye su, duk wanda zai aurar da yarsa, ke kina son wani? Ke uwar ta tambaye ta kafin mu zo mu kara mai da mu ƙananan mutane. Amma ba tambaya, don ubanki na rantse da Allah in ba ki aure shi ba wallahi sai na kashe ki, wallahi tallahi sai na ajalin ki, in kin ga baki aure wani ba wallahi ba da bayan ƙasa, na rantse da Allah wallahi sai kin aure wani. Aikin banza, kun riƙe ƴaƴan zamani marasa albarka, ni zan zo ce miki kaza kaza. A'a Alhaji, a'a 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 a'a, ai tun da shari'a ta ba ta zaɓi, ta zaɓi mijin da za ta aura, kar ka canja abin da Allah ya rubuta. Wallahi malam, ba daɗi uba ya zaɓar wa ƴarsa miji ta ƙi, ba daɗi. Kai ba wai ɗanka ba, duk wanda ma ka isa da shi malam, a ce yau ka ba shi shawara ga yadda zai yi bai ba, ba daɗi, ballantana ɗanka. To amma a bani da aure, tunda shari'a ya ce ta ce a ba ta zaɓi ba take so, to a ba ta zaɓi. Ba za a ba za a tambaye ta yaya yi, ita kan ƙarara za ta faɗa, a'a ba zan yi ba. Yarinya a tambaye ta, amsar ta shiru. Duk inda budurwa take an tambaye ta kina so, in ta yi shiru ba ta ce komai ba, kunya. Amma yanzu za ka iya cewa irin matan da ne, yara yan matan yanzu kan ba kunya ai, sai ka Abba, wata ba uban da ta rubuta ta kada, na rantse maka da Allah baba, ko a aura mun wani ko a ga bala'i a gidan da ta yi hankali.
Sama za a turo.
Ubanta ta yi wasiƙa, wasiƙa ko wata yarinya budurwa ta ce ko a yi mata aure ko a ga bala'i. Ya ce a'a, ba wani bala'i za a aura miki, mu rabu lafiya. Allah kiyaye. Kun fahimci wannan? Kun ji wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. To Allah ma a dan ƙara gaba saboda kissar tana da alaƙa da wannan abin da muka faɗa. Wa idh taqulu lil ladhi
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Na'am. Haka dai.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي
Allah madaukakin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna yayin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima. Allah ya masa ni'ima da musulunci, Allah kuma ya masa ni'ima da biyayya ga manzon Allah. Wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka yi masa ni'ima, bil itqi min ar-riqqi, ka yanta shi daga bauta. Sayyidan kabir sha'ani jalilul qadari habiban ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, shine Zaidu ibn Harisa. Allah ya masa ni'ima, annabi ma ya masa ni'ima.
Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, menene ni'imar da Allah ya masa? Allah ya masa ni'ima, ba shi musulunci. Yana da kissa mai kyau, tana da tsawo ne don ba lokaci, amma in ka karanta tarihin Zaid bin Harisa za ka ga cewa Allah ya mutunta shi saboda ya fito ya yi tafiya mai nisa yana neman musulunci. Allah ya jefa shi hannun annabi. Iyaye suka yi ta neman sa, aka yi ta neman sa, yana ina, yana ina, aka can aka je labari ai yana can ya tafi gurin Muhammad. Baban sai ya taho, yana son sa, yana ƙaunarsa, ya zo ya ce a bashi ɗansa. Da Allah ce aka shi, amma bayan musulunta muna tare da shi. Nabi ya ce je ka gurin babanka. Sai zai ya ce a ya ce ai bayan na same ka na gama samun komai. Lokacin babansa ba musulmi ba ne. Annabi ya ce ka je wajen babanka, ka je ka ji me zai gaya maka. Da ya je sai masa hali irin na uba, ya ce ka zo mu tafi gida. Gida na mutum. Ya ce gida? Ya ce ai ni ba gida wannan. Yaro ya ƙi, ya ce ba zai bi ubansa ba. Aka zo aka yi manzon Allah, annabi ya ce ka zaɓa ka bi babanka ko ka zo nan. Ya ce baba in ya bi ka ba mu da matsala, amma in ya ce zai zauna a wurina to dole ka bar shi. Wallahi ya ƙi ya babansa, haka babansa ya koma yana hawaye, ya zaɓi annabi. To shi ne annabi ya mai wannan sakayyar, ya aura masa 'yar gidan gwaggwarsa da ta ji, kuma ya aura masa wannan Ummu Kulsum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth. To kaga wa ya ce kullul ladhi an'ama Allahu alayhi, an'ama Allahu alayhi bil Islam, Allah ya masa ni'ima da musulunci. Wa an'ama Allahu alayhi bi mutaba'ati rasul, kuma Allah ya masa ni'ima da bin annabi. Sai kuma ya ce wa an'amta alayhi, kai kuma kai ma Muhammadu ka masa ni'ima. Menene ni'imar da annabi ya masa? Bil itqi min ar-riqqi, bil itqi min ar-riqq. Annabi ya yanto shi, da bawa ne, annabi ya mai shi da. Kaga annabi ya taimake shi. Sannan kuma annabi ya masa aure, annabi ya taimake shi, annabi ya kai, annabi ya sa shi a gidansa. Kai har an waye gari ana cewa maimakon Zaidu bin Harisa sai aka da ana Zaidu bin Muhammad. Da ba dan Allah ya hana ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah ba, ai da Zaidu bin Muhammad da an cewa Zaidu bin Harisa ba, ya zaɓi annabi sama da uban shi. To yanzu Allah ya datso wani kissa ne, ka tuna lokacin da kake gaya masa shi wannan bawa Zaid bin Harisa kenan. Allah ya ba da labari akan annabi kenan, waqta lokacin da ka ce wannan bawan Allah da Allah ya masa ni'ima da imani da musulunci, kai ma kai masa ni'ima ka mai da shi da yana bawa, ka masa tarbiyya, ka so shi, ka girmama shi. Ka tuna lokacin da suka samu saɓani da matarsa, kake ce da shi amsik alaika zawjaka wattaqillah. In ya kawo maka kukan matar da ka aura masa, Zainab bint Jahsh, sai ka ce da shi kai haƙuri, ka je ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Lalle annabi ya ce da shi ka riƙe matarka Zainab bint Jahsh, wala tuballigha. Annabi ya ce kar ka sake ta, saboda zai yana cewa ni ba sakin ta zan yi, ni ba sakin ta zan yi. Annabi ya ce akan ka sake ta, wattaqillaha fi amriha, ka ji tsoron Allah a cikin lamarin matarka, ya haƙuri, wasbir ala ma ba da, dangane da abin da ya bayyana ko badala minha fi haqqika. Kenan wannan yana nuna zai iya yiwuwa mutum yana zaune da mace ya yi haƙuri da ita, kuma kai a matsayinka na alƙali ko wanda aka kawo maka sulhu, ni matata tana zalunta ta, ni matata tana shiga haƙƙina, wallahi abin da ke mun bana jin daɗi. To kai ma ka yi abin da annabi ya faɗa cewa ka yi haƙuri ka riƙe matarka. Kada da mutum ya lokaci ka dole sake ta yar kama kaza, sake ta kawai, ka dole rubuta mata ka da kai ba a sai ka sa ya je ya sake ta. Daga baya in ya samu nutsuwa zai ce to yanzu ne ba wannan aura, ko suka fara aika ɗan takardu tsakaninsu da ɗan message, Wallahi akwai wata da ta zo wajen wani malami fatawa, ta gaya masa maganganu, ya ce ki kashe auren da kawai ki rabu da shi. Bayan an gama an sake ta din, ta kashe auren, da ta zo tana so za ta koma gidan mijinta. Ita mace wahalar sha'ani ne da ita. Wallahi miji zai mata abin da zai mata, bayan ta da ku a gida, ta sha zaman gida, sai ta ji cewa ita ma za ta koma. Ka san me ta ce malam? Ta ce ba wanda ya cuce ni irin matar
La ilaha.
Ta ce shi ya zalunce ni ya kashe min aure na. Kuma ita ba ta zo ta ce gashi abin da aka mata.
Ita ne fatawa.
To shi yasa ko yaya ka dan gaya mata ki yi haƙuri hajiya, an je a duba a gani, sai dai abu ya gagara ya lalace. Akwai auren da tabbas ana gaya maka za ka kashe shi, amma fa wata bata da kirki, wata fa ƙarya za ta yi ta gaya maka, sai kai kuma ka zo ka ce ta kashe auren. To kuma ƙarya take yi ko ba haka ba ne? To ta je ta kashe auren, kuma daga baya gaskiya ta bayyana, waye ta kwana ciki? Ita. Da haka dole sai an kula. Amsik alaika zawjaka wattaqillah. Yayi ta bashi haƙuri, sai kai haƙuri ka riƙe matarka a wannan sauransu. Shi Zaidu gaskiya ya sha wahala a hannun Zainab, amma kuma ba sai na muku bayani ba me yasa zai sha wahala a hannunta. Me yasa?
Saboda ba ta son sa.
Ban ji ba.
Ba ta son sa.
Daman me?
Ba ta son sa.
Ba ta son sa. To kai ina gaya wa duk wanda tsautsayi ya jefa ka kaje ka auro matar da ba ta son ka, to ka shirya gashin masara. Wallahi masara ma sai ta fi ka samu sauƙi. Ba su da kirki, suna da wahalar sha'ani.
Wallahi. Gaskiya.
Jaraba fitina ka ta ɗauke ka, ka gigita akan mace ba ta son ka. Ai duk matar da ka je, duk yarinyar da ka je ta ce ba ta so, ba ta so na, a ba komai, lakum dinukum waliya din, kowa ya kama gabansa. Yanzu kai wanda ya ce ba ka son ka, za ka iya bata minti ɗaya ƙofar gidansa? Ka je kana wani abu, yanzu haka kana zuwa wajen ta ba ta son ka, har da wani ina kuma iska ce, yanzu haka bayan gama tafsiri can zai wuce. Ka je ka zauna minti 47 kana jiran yarinya, wai ka zo zance ta ki fitowa, kana wulaƙanta kanka. Kuma gobe da yake cingam ne kai makale mata sai ka koma. Wulakanci bai da daɗi. Ka kira an yi rejecting, ka kira an yi rejecting, ka yi message an yi a ba da amsa. Wai duk da haka ne bari ne na gwada sa'a, ai kama kifi ne a ruwa, wai kama kifi a ruwa, wai neman yarinya ba.
Akwai wahala.
Ba zuga ka nake yi ba, amin mutumi na, amma ba zuga ka nake. Wallahi duk wanda ya je aka ce ba a son sa, ka bar gidan. Wani ya ce a a ai ka san akwai yarinta malam, yarinta ce tana matso, wallahi yarinta ne tana so a ranta, tana so, amma yarinta. Wanda wace irin magana ne wannan ba? To a kula da haka duk wanda aka ƙi shi ya tafi.
Shi kenan.
Allah ya sa albarka. Ko wata mahaifiyarka tana ƙoƙarin ta liƙa ta da yar gidan kanwarta ko yar gidan yayanta ko kaza, wallahi baba ni dai wallahi wannan auren ni dai kam ina son sa, wallahi tallahi kai mun da'a. Hajiya Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi, amma yaya zan kai kaina inda ba a so na ana tozarta ni? Hajiya ke kina so a yi zumunci, ita kuma ba ta so na. To da yawa yawan matsalolin aure da ake samu, mutum irin ya shiga shigan ƙarfi ko kuma ra'ayi dole sai an je an yi. Wani yaro ya ce a taimaka masa da addu'a, malami ya daga hannu ya ce Allah sa idan alheri Allah baka ce a dakata malam, ba maganar idan alheri ba, kawai ka yi addu'a Allah sa na aure ta kawai. Malami ya ce ya za a yi haka? Ya ce a'a, to shi kenan ka gaya wa Allah ka yi addu'a ko ba alheri ba ne Allah ya juya abin, Allah ya birkito abin, ya juya shi daga ba alherin ba ya mai da shi alherin, ni dai a wanci. Saboda ya gama ɗimauce. Ku je ku auri waɗanda, ku je ku tambayi waɗanda suka auri matan da ba sa son su, su gaya muku bala'in da suke girma a cikin gidajensu.
Wallahi.
Ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa da ita ba. Wulaƙanci na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ana yin magana a yi tsaki, a murguna baki, a ce ka ban takarda ta, dole ne.
Dole.
Shi kenan ba komai, jiki Ba komai. Ka kaɗa kai. Kuma gobe ma za a daɗa maimaita maka. Malam Allah nan ma kai haƙuri, ni da kai nake ba ka labarin nan. Ka san me? Wallahi wani da aka wani dukansa take. Baki take ba shi.
La ilaha illallah, la
Ya ce malam duka na take. Ya ce duka Alaji.
ilaha shi.
Ya ce wallahi duka ma ai kuka ce a haƙuri malam. Na ce ni na wa'azi, na ce tana dukan ka ka haƙura, ni na mana.
Eh.
Ya ce malam bari in kunna maka. Kawai sai ga suna jayayya. Me yasa ku zo kana mun kaza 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 kaza? Sai na ji pop. Ya ce ka ji duka, ka ji duka.
Wala da ko wacce ɗin nan suka zo, wasu aka je ta zo sulhu ɗin nan masallaci, ka ce ya kalli sai sun kai da ya kasa kallata a ofis da wajen yaushe shekarun baya ne aka zo kai sulhu ya kasa.
Eh eh. Gai sai muke kar wanda ya saurare wani magana ne ni da shi ne kawai iyakaci. Bai san ba kuma ana ɗauka baya da wani ba. Idan rauninka ya kai har a ce mace ta ɗaga hannu ta maka duka, kuma ka ce a taimaka maka da addu'a Allah ba da zaman lafiya. Kawai idan ba ta so ka haƙura. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kun ga dai yayi iya ƙoƙarin sa ko? To zai ya sha wahala a hannunta ta yadda ba ta so. Ina fata ana fahimta. Iftikharuha bi hasabiha wa nasabiha, tana ganin cewa ta fi shi nasaba, ta fi shi matsayi, ta fi shi ɗaukaka. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma tana kausa samun zance a gida. Ba dai an ce ya aure ta, ta aure shi ba, to ya aure ta, amma kuma zai gani. Shi ne abin da ake so a ce maka. Idan iyaye sun yi amfani da ƙarfin mulki da cewa iyaye sun aura maka ita, to an yi auren kuma baka jin daɗi. Yanzu a nan gurin kaji manzo Allah yana so aure ta, a yanzu ya aure ta, ba an yi auren ba, amma akwai daɗi? Ba daɗi. Da ƙarshe zancen bai yi wayi. To kai ma za ka iya zuwa a je a ɗaura auren dole. Yarinya tana kuka tana ihu, ta gudu, ta gudu Potiskum, an dawo da ita, ta dalla ta yi ta danna ta tafi Katsina, daga nan an danna dawo da ita, ta tafi can Daura, an dawo da ita ta danna Maiduguri, duk tana ta guje guje saboda ba ta son sa. Ubanta kuma ya ce wallahi tallahi sai dai in ba ta yi da kyau ba.
Mm.
Za ka je ka kai ta, amma ba za a ji daɗin zaman auren da ita. Wannan wa'azi ne ga iyaye su tsaya su fahimta. Sannan kuma ni ba na goyon bayan kuma yarka ta maka auren dole kai ma. Kamar ya yarka ta maka auren dole, yarka ta je ta kawo maka wani fasiki, wani mutumin banza, kuma ta ce dole shi za ka aura mata. Kai ma kuma za ka ce a'a, ni ma kuma ban yarda da wannan ba, sai dai ki kawo wanda shari'a ta yarda da shi. Ƙwarai kuwa, tunda ni zan yi gado da katifa, ni zan yi hidima, to ko wannan ban yarda da shi ba, a nemo wani ba shi ba. In zama ne bismillah, daga nan zuwa shekara 70 kya yi auren fari, muna ɗan daidai na kwanta. To kai ma kana da wani yancin, saboda wasu matan ba su da kirki, sai ta ɗauko maka ɓarawo ta ce za ta aure shi, ta ɗauko maka ɗan luwaɗi ta ce za ta aure shi, ko ta ɗauko maka wani mutumin banza ta ce wai abin sai a zo ana to Alhaji ai yanzu ya nuna tun daga abin da ta riga ta kawo, ai Alhaji sai dai a haƙuri a aura mata. Kana gani ka ɗauki ƴarka ka ba wa fasiki, ka ba mutumin banza. Kana da dama kuma ka ce kai ba za ka mata auren dole ta auri wanda ba ta so ba. To haka kuma ita ma bata isa ta kawo maka wanda isa ba wa shari'a ta ce sai ta aure shi ba, bata isa ba. Kai ma kana da wannan yanci. Ina fatan kuna fahimta. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana koyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a zuciyarsa akwai wani abin da yake zancen zuci. Taqulu lahu dhalika wa tukhfi fi nafsika shay'an alladhi azharahu Allah laka ta'ala. Kana faɗa masa gashi, to kuma akwai abin da Allah zai bayyana. Wai me wannan abin? Malaman tafsiri suka ce lokacin da ake wannan abin Allah ya yi wa annabi ilhama cewa wannan baiwar Allah fa auren nan nata bai zai yi ba, zai sake ta, kuma gaskiya zai yi wa annabi shi zai aure ta. Amma Allah bai bayyana ba. Amma shi tunda annabi ne an masa ilhama, wa huwa ilhamuka bi anna zaidan sayutalliqu zainab, shi ne wa fi nafsika, kana koyewa kai Muhammadu a cikin ranka mallahu bihi abin da Allah sai ya bayyana shi.
Mm.
Kuma daga ƙarshe ne Allah ya maka ilhama, kai ne ma da zaka aure ta. Amma ka duba karamci irin na annabi, ya kusan da wannan abu, yana ta dagewa zai kar ya sake ta, yana dagewa zai ya yi haƙuri ya riƙe matarsa, baya son wannan abun ma da shi da Allah tsakaninsa ya san wannan abu yana faruwa. Amma Allah ce wallahu din, Daga baya kuma Allah zai bayyana shi. Wannan ba mu gama fassara ayar ba, amma lokacin mu ya kure. Insha Allah, insha Allah tabaraka ta'ala, sati mai zuwa sai mu tashi wa tukhfi fi nafsika wallahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwa Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.